Ta'ala mai kowa mai komi, cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddare mu da kaiwa wannan yammaci na Litinin wanda yake 14 ga watan 4 bayan hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce daidai da 6 ga watan 10 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin garin Wadan, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Babu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ƴan uwanmu suka rigaye mu imani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki daga kan khalifarsa na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa da mabiya. Na roƙon Allah ya ƙara mana imani ya karɓi rayuwar kan imani. Alhamdulillah, ba manta ba, darasin baya mun yi da alfaslul awwal, fasali na farko, ko ce daga muqaddima har zuwa fasali na farko, wanda ya mana magana akan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. A yau darasinmu na uku za mu tashi alfaslul thani, fasali na biyu a wannan littafi. Shi kuma wannan fasali yana magana akan al'imanu bi rububiyyatihi, wato imani da rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce rububiyya, an samo sunan ne daga rabbu, wato rububiyya ita ce reno da Ubangiji yake yi mana. Duk inda muka shiga, Allah Maɗaukakin sarki shi yake kare mu, shi yake tsare mu. Muna bacci, muna cikin duhu, ba dabarar mu ba, ganin namu ba. Allah Maɗaukakin sarki shi yake reno. Shi ne ya ce Allahu ta'ala li kulli shay. Shi Allah Maɗaukakin sarki, maɗaukakin sarki ne ga kowane abu. Yu'minu al-muslim bi rububiyyatihi ta'ala li kulli shay. Musulmi mai imani zai yi imani da rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala bisa kowane abu. Wa annahu la sharika lahu fi rububiyyatihi. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya cikin rububiyya tashi. Li jami'il alamin, da dukkan talikai. Kenan duk wata halitta, Allah Maɗaukakin sarki shi ne rabbun, shi ke kare ta, shi ke renonta. Wa dhalika li hidayati Allah ta'ala lahu awwalan, saboda kariyar da ko shiriyar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa shi bawa tun daga farko. ثم أدلة النقلية والعقلية الآتية ثانية. Sannan kuma abin da zai zo mana nan gaba, hujjoji waɗanda za a cirato, ma'ana daga Alƙur'ani zuwa hadisi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Hujja wacce take ta hankali amma kwatance ka gane in mai ganewa ne. Da farko sai ya ce al'adillatun naqaliyya, hujjoji da aka cirato. Ikhbaruhu ta'ala an rububiyyatihi bi nafsihi. Ba da labari da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da kansa bisa renon da yake wa bayansa, wato rububiyya ta shi. إذ قال تعالى في ثناء على نفسه, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana mai yabon kansa da kansa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ai shi ya yabi kansa da kansa cewa godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. To waye ubangijin talikan? Shi ne wannan. Sai Allah ne zai yi kansa. Kai a matsayin ka da dan adam, kai yabi kanka sai a ce kuma kai wani abu daban. Amma shi Allah zai yabi kansa da kansa, ba mai cewa don me, ba mai ce me yasa ya haka. Wa qala fi taqrir rububiyyatihi, ya faɗa kuma cikin tabbatar da rububiyya tashi, yana ce qul man rabbus samawati wal ard qul Allah. Qul ga ya musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, man rabbus samawati wal ard, wa ke renon samai da kasai, waye rabbun su? Babu amsa. Qul ka ga ya musu Allah, Allah madaukakin sarki shi yake renon su. Kuma amsa ita ce wannan, don babu wani rabbu a sama, babu rabbu a ƙasa sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa qala fi bayanin rububiyyatihi wa uluhiyyatihi, ya faɗa mana kuma cikin bayanin rububiyya tasa da uluhiyya tasa, yace rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Shi ubangiji ne, shine ubangijin sammai da ƙasai baki ɗaya, ba su kaɗai ba, ma bainahuma da abin da yake cikin su, amma sharadin in kuntum muqinin, in kun kasance masu sakankancewa, ma'ana waɗanda suka amince suka yarda. La ilaha illa hu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah maɗaukakin sarki. Don ku yi wa yumiitu, shi ke kashewa, wanda shi ke rayawa, shi ke kashewa. Ya karɓi rayuwar wanda ya so ya karɓa, ya rayar da wanda ya so ya rayar, ba mai tuhumarsa, ba mai ce don mai kai. Sannan rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, shine ubangijin iyayenku, ko ce ubangijin ku shine kuma ubangijin iyayenku na farko, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau shine ubangijin, babu wani. Shi kaɗai yake, ba shi da kowa wanda yake taimakonsa cikin abubuwa da yake aiwatarwa ko halitta da yake yi. Wa qala fi tazkiri bil mithaq alladhi akhadahu ala al-bashar, ya faɗa kuma cikin tunatarwa na alƙawarin da ya ainihin karɓa ga ɗan adam, wahum fi aslabi aba'ihim, suna cikin tsatson mahaifansu su ‘ya'yan Adam. Kenan kowane ɗan adam tun yana cikin mahaifiyarsa yake riko alƙawarin Allah bi an yu'min bi rububiyyatihi lahu, cewa yayi imani da rububiyarsa, wa ya'buduhu, za su bautata masa, wa la yushriku bihi ghayrahu, ko ba za su haɗa shi da wani sa. Kowane ɗan adam sai ya tabbatar da wannan tun yana cikin mahaifiyarsa kamun a haifo shi ya zo duniya. Shi ne ke gaya mana wa in akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya ce wa istina musu, ma'ana tunatar da su yayin da akaza rabbuka, lokacin da ubangijinka ya riƙa min bani adama, daga bani adama, min zuhurihim, a bayan su, ma'ana zurriyatihim, daga zuriyarsa shi annabi Adam, wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidar musu a bisa karan kansu cewa alastu bi rabbikum, mani ubangijin ku?
Ya tambaye su. Amsar qalu, suka ce bala, ƙwarai kai ne, shahidna, mun shaida a kanka. Ka kenan kowane ɗan adam sai ya amince, ya yarda, ya amsa kafin ya zo duniya. Za a tambaye shi, Allah ya ce ni ba ni ne ubangijin ka bai ce ƙwarai kai ne ubangijin ka, mun shaida a kanka. Wa qala fi iqamati al-hujjati ala al-mushrikina, ya faɗa kuma bisa tabbatar da hujja ga mushrikai, wa ilzamihim biha, da lizimtar da su ita, yana gaya mana cewa qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah, qul afala tattaqun. Gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man rabbus samawati as-sab'i, wane ne ubangijin sammai guda bakwai ɗin nan? Wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Akwai amsar ko babu? Allah sai ya ce sayaquluna lillah, da sannu su ce Allah. Ko su faɗa ko kar su faɗa shine. To kun ya musu har yanzu ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, afala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron sa ba shi Allah? Tunda kun yarda shi ne ubangijin samai da ƙasai, samai guda bakwai, kuma shi ne ubangijin al'arshi, to ba za ku ji tsoron sa ba, ku kare kanku daga shiga wuta? Nabi ya ce ikhbarul anbiya'i wal mursalin, sai kuma ba da labari da yayi game da annabawa da manzanni, bi rububiyyatihi ta'ala, da rububiyarsa madaukakin sarki, wa shahadatihim alaiha, da kuma shaidar su akanta, wa iqrarihim biha, da tabbatar wasu da suka yi gare ta. Fa Adam alaihi salam qala fi du'a'ihi, annabi Adam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa cikin addu'arsa ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah madaukakin sarki ya ce annabi Adam ya ce rabbana, ya Ubangiji mu, zalamna anfusana, mun zalunci kayukan mu, wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana wa tarhamna, ka ji kanmu, ka tausaya mana ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin waɗanda suka yi asara. Haka nan wa Nuhu qala fi shakawahu ilayhi ta'ala, annabi Nuhu alaihi salam shi ma ya faɗa wajen kai kukansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya ce? Yace rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Ya Ubangiji, wayannan bayi da nake kiran su sun fa saba mini, wattaba'u, sun bi, man lam yazidhu maluhu, wanda ainihin dukiyarsa ba ta kare shi da komai ba, wa waladuhu, da 'ya'yansa, illa khasara, ba sai tabewa da asara. Wa qala, ya ce rabbi inna qaumi kazzabun faftah baini wa bainahum fatahan wa najjini wa man ma'iya min al-mu'minin. Ya sake ce rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi kazzabun, tabbas al'umma na sun karyata ni, don haka abin da nake buƙata ya Ubangiji, faftaha baini wa bainahum, ma'ana ka raba tsakanina da su, fatahan, buɗi, ma'ana rabewa, wa najjini, ka tsayar da ni, wa man ma'i, tare da waɗanda suke tare da ni, minal mu'minin, daga cikin masu imani waɗanda suka yarda, suka amince, suka ce za su yi. Allah ka tsayar da mutane da su. Haka nan annabi Ibrahim, wa qala Ibrahim alayhi salam du'a'ihi limakkata haramullah ash-sharif. Haka nan annabi Ibrahim ya faɗa, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, inda ya addu'a wa Makka, inda harami wanda yake maɗaukaki yake, wa li nafsihi wa dhurriyyatihi, ya yi addu'a wa kansa Ya yi addu'a wa zuriyarsa, yana ce: "Rabbi ja'al hadha balada aminan wa janubni wa baniya an na'budu al-asnam." Rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha balada aminan, ka sanya wannan gari na Makka ya zanto amintacce, ba fitina, ba yaƙi, ba bala'i, ba wasu musibu. Shi yasa ya kama ka duk wanda ya ce karo ta da bala'i sai ya kare kansa. Sannan wajnubni, ka ne ka tseratar da ni ko abin nan ka amintar da ni, wa baniya, da ƴaƴana, an na'budu al-asnam, kar mu bautata wa kuma kaya Ubangiji. Wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim ya yi da shi da ainihin zuriyarsa. Wa qala Yusuf alaihi salam, Yusuf ya faɗa shi ma, wa ala nabiyyina afdalus salati wassalam, a bisa kuma annabin mu wanda yake mafificin tsira da amincin Allah sabbata gare shi, fi sana'ihi ala Allah wa du'a'ihi iyyahu, wajen ainihin yabo da yawa Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a da yi, yana ce: "Rabbi qad ataytani min al-mulki, ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Annabi Yusuf yake ce: "Rabbi, ya Ubangiji, kan ataytani min al-mulki, hakika ka bani mulki, ka bani mulki wanda yake mai girma. Sannan wa allamtani min ta'wil al-ahadith, ka sanar da ni kuma fassarar mafarkaiya. Aka mafarki zan fassara, zan gaya musu abin da yake ciki. Fatir samawati wal ard, ya Allah wanda ya kirkiri sammai da ƙasai, anta wali, kai ne majikanci na, fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da lahira. Don haka tawaffani musliman, ka karɓi rayuwata ina musulmi, ina miƙa wuya zuwa gare ka, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da mutane waɗanda suke na ƙwarai bayan Allah, wanda suka yarda da kai suka bi ka, ka riskar da ni zuwa gare su." Wa qala Musa fi ba'd talabihi, haka nan Annabi Musa shi ma ya faɗa a sashin wasu bukatunsa, yana ce: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Wa qala Haruna li nabi Isra'il, ya ce: "Rabbi, ya Ubangiji, ishrah sadri, ishrah menene, ishrah li sadri, ka yalwata min zuciyata, wa yassir li amri, ka sauƙaƙe min al'amari na baki ɗaya, wahalul uqdatan min lisani, ka warware kullun da ke harshe na, da yi magana fayyatacciya wanda kowa zai gane, fahimci me nake nufi." Sannan sai ya ce kuma a yafqahu qawli, yadda za a fahimci magana ta da na faɗa a gane. Sannan wa ja'alni wazira min ahli, ka sanya mini waziri, ma'ana mataimaki cikin zuriyata. Wa qala Haruna, ya ce Haruna, li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila: "Wa inna rabbakum ar-rahman fattabi'uni wa ati'u amri." Annabi Haruna shi ma ya faɗa wa bani Isra'ila wannan kalma, ya ce: "Wa inna rabbakum ar-rahman, sani ba Ubangijinku shine wanda yake mai rahama, don haka fattabi'uni, ku biyo ni, wa ati'u amri, ku bi umarnina, mu tafi gaba ɗayan mu zuwa ga wato Allah subhanahu wa ta'ala, mu bauta masa shi ɗaya, kar mu haɗa shi da kowa." Wa qala Zakariya fi istirhamihi, shi ma annabi Zakariya ya faɗa wajen gazawarsa, ya ce: "Rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya." Gazawa irin ta sai ce: "Rabbi, ya Ubangiji, inni wahana al-azmu minni, kashina ya yi rauni, ban da ƙarfi."
Na tsufa. Washta'ala ar-ra'su shayba, kayi na kuma ya cika da kurkura. Wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya. Amma dai wajen kiranka, wajen addu'arka, wajen nema daga gare ka, ban zanto marashin arziki ba. Ina tsammanin za ka biya ni, ya Ubangiji, duk in na nemi buƙata gare ka za ka biya ni ita. Wa qala fi du'aihi, ya faɗa kuma cikin addu'ar da yayi, yana ce: "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Yace: ya Ubangiji, kar ka bani ni kaɗai ba ni da kowa, don ko anta khairul warisin, kai ne mafi alkhairi mai gadarwa. Yana da buƙatuwar a bashi wanda zai gaje shi bayansa, kar a bashi shi kaɗai. Annabi Isa alaihi salam shi ma ya faɗa fi ijabatihi lahu ta'ala, wajen amsa wasa gare shi madaukakin sarki, ya ce: "Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allah rabbi wa rabbukum." Yace: ya Allah, ma qultu lahum, ban gaya musu komai ba, illa ma amartani bihi, face abin da ka umarce ni da shi. Menene abin da ka umarce ni da shi? Ce musu ne an ibudu Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ashe ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne ko? Yace abin da ka umarce ni da shi, an ibudu Allah rabbi, ku bauta wa Ubangiji na, Allah wanda yake Ubangiji na, kai ba ni kaɗai ba, wa rabbakum, kuma shi ne Ubangiji ku. Wato mu haɗu kenan mu bauta masa gaba ɗayan mu. Kun ga duk annabin Allah da zai zo, ba wanda zai zo ya ce ku zo ku bautata mini, ko ya kawo wata doka ta su, shi ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa wahayi. Amma a zamanance za ka samu sai ya kawo doka ya ce sai an yi, har ya sa mata matsayi, har ya ba ta lada da za ka samu kamar shi zai bayar. Allah ya tsare mu kare. Wa qala mukhatiban qaumihi, ya faɗa kuma yana mai magana da al'umma sai yana ce: "Ya bani Isra'ila, ibudullaha rabbi wa rabbukum, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar." Annabi Isa alayhi salam yana gaya wa bani Isra'ila, ya ce: ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bautata wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, ya ce ku sani duk wani wanda ya haɗa Allah da wani fa, to faqad harrama Allahu alayhi aljanna, tabbas Allah ya haramta masa shiga aljanna. Shi da aljanna sai dai ga ana shiga, ba shi ba ita. To tsayawa zai yi ta kallo ana shiga? Allah ce a'a, wa ma'awahu nar, shi ma da dole shiga, makomarsa shi ne wuta. Allah ya tsare mu wuta. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, azzalumai a wannan rana ba su da mataimaka. Duk wanda ya zalunci kansa daga nan duniya, ya haɗa Allah da wani, ya ƙi bin Allah sau da ƙafa, ya ga sai ya gwama da wasu abubuwa, to ba shi da wanda zai kuɓutar da shi ranar tashin alƙiyama. In Allah ya kama ɗan adam, to ba mai cewa Allah ka yi haƙuri, ya ba da baki dan a kuɓutar da shi, babu shi. Wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala ikhwanihi al-mursalin, annabinmu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma ‘yan uwansa waɗanda suke manzanni, kana yaqulu inda karbi, ya kasance yana faɗa lokacin da ya shiga wato baƙin ciki ko wahala, yana ce: la ilaha illa anta, la ilaha illa Allah azim halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbul samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Kaga wannan addu'a ce mai girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kuma ƴan uwansa waɗanda suke manzanni, suna faɗin wannan kalma lokacin da suka shiga karbu, ma'ana baƙin ciki, suna ce: la ilaha illallah Ma'ana babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, al-azim, mai girma, al-halim, mai tausayi. Don Allah maɗaukakin sarki, duk inda tausayi ya kai, Allah ya kai yake tausaya wa bayansa. Tausayi na bayan shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu manzanni, saboda ga manzannin su zo su yi musu wa'azi, su gaya musu hanya mai kyau, su gaya musu ga mummuna don su ɗauka. Tausayi ne. Inda Allah ya ga dama, yadda ya halice mu ya ga dama, sai mu zo mu abin da za mu duka ya je tura mu ta ko da iya zai iya. Amma saboda tausayi sai ya ce a kar a bar mu haka, ga manzanni, wanda ya yarda ya yi, wanda ya kuma shi ya. Har yanzu, la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya, rabbus samawati, ubangijin samai, wa rabbul ardi, ubangijin ƙasa, wa rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi wacce take mai karamci. Wannan yana da cikin wato ainihin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da kuma ɗan uwansa manzanni waɗanda suke mursalai wanda Allah ya aiko su. Fa jami'u ha'ula'il anbiya'i wal mursalin, dukkan waɗannan annabawa da mursalai, wa ghayruhum min al-anbiya'i, anbiya'i Allah wa rusulihi alaihi assalam, da waɗansu su daga cikin annabawan Allah da manzanninsu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, kanu ya atarifuna bi rububiyyati Allah ta'ala, suna furuci da rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa yad'una biha, suna addu'a da ita, wa hum atammun nasi ma'arifa wa akmalahum uqulan. Su annabawan Allah sun fi dukkan mutane ne cikakken sani, sun fi duk al'umma cikakken sani, kuma sun fi su cikakken hankali. Duk yadda kake da hankali, ba kai annabin Allah. Duk wayonka, ba kai annabin Allah. Duk iya wa'azinka, ba kai annabin Allah. Sannan wa asdaquhum hadisan, sun fi kuma kowa gaskiya annabawan Allah. Wa a'rafuhum billahi ta'ala, sun fi dukkan al'umma kuma sanin Allah madaukakin sarki, wa bi sifatihi, da sifofinsa, min sa'iril khalqi fi hadhihi al-ard, wato akan sauran al'umma waɗanda suke kan bayan ƙasa baki. Duk wani annabi da kaga an aiko shi zuwa ga al'ummarsa, su ya fi su hankali, ya fi su ilimi, ya fi su tunani, ya fi su ne duk wani abin da ka sani ya fi su. Sai Allah ya zaɓo shi, sai ya ce zo ya musu wa'azi, ya karanta da su. Hujja ta uku ya ce imanu bimalayin min al-ulama wal hukama bi rububiyyatihi ta'ala lahu, imanin miliyoyi daga malamai da masu hukunci na rububiyya ta Allah madaukakin sarki gare su. Wa li kulli shay'in wa i'zafihim biha wa i'tirafihim biha, wato ga kowane abu da kuma ainihin furucin su da ita, wa i'tiqadihim iyyaha, da kudurinta da suka yi gare su, i'tiqadan jaziman, kuma i'tiqadi yanke, babu shakka a ciki. Sun amince, sun yadda Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake, sun yadda da Allahntakarsa, sun yadda da rububiyya tasa a yanke, babu shakka, babu kokonto a ciki. Na huɗu kuma ya ce imanul malayin wal adad allazi la yuhsa min uqala'il bashar was salihin bi rububiyyatihi ta'ala li jami'il khalaiq, imanin miliyoyi da adadi wanda yake ba a iya ainihin iyakance shi daga cikin ainihin masu hankalin ‘yan adam da bayan Allah na ƙwarai da me bin rububiyyati ta'ala, da rububiyya ta Allah madaukakin sarki, da jami'in khalaiq, da dukkan halittun Allah madaukakin sarki. Wannan su ne al'adilla annaqaliyya. In muka lura, Ya kawo mana baki ɗaya annabawan Allah ga irin kalmomi da suka faɗa, wanda hankalinka ya ɗauka annabin Allah ya yi irin wannan, kai ma sai ka biyo ta wannan guri na me? Na rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai al-adillatul aqaliyya, sai hujja wacce take ta hankali. Min al-adillati al-aqaliyya al-mantiqiyya as-salima ala rububiyyatihi azza wa jalla li kulli shay'in. Yace yana daga hujjoji na hankali waɗanda za a furta kuɓutattu na rububiyya ko bisa rububiyya ta mai girma da ɗaukaka ga kowane abu, ma yali, abin da zai zo ɗin. Na farko, tafarruduhu ta'ala bil khalqi li kulli shay'in, ko kaɗaituwar Allah madaukin sarki na halittar kowane irin abu, shi kaɗai ne. Duk abin da ka gani, to Allah ya halicce shi. Bai taimake wani, bai taimake shi ba, bai je koyo ilimin ko wani ba, bai ga wani yayi ba ya kwaikwaye shi, shi ya yi shi. In min al-muslim ay min al-musallim bihi lada kulli bashar. Yace domin miƙa wuya da shi ga dukkan wani ɗan adam, annal khalqa wal ibda'i lam yadda ihma aw yaqwa alaihima ahadun siwa Allah azza wa jalla. Yace domin dukkan waɗannan abubuwa na halitta da kuma fara ita halitta ɗin, ba wanda zai raya ta daga cikinsu ko ya ainihin ɗaukaka a kanta, ba ɗaya da yake zai ce zai iya yin wannan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa mahama kana shay'un makhluqin, duk yadda wani abu ya kai ainihin wato halittacce, saghiran wa da'ilan, wanda yake ƙarami ko mai rauni, hatta walau kana sha'aratan fi jismil insani, ce hatta gashi da yake jikin ɗan adam, aw hayawani, ko yadda yake jikin dabbobi, aw rishatan saghiratan fi janahi tayr, ya ce ko kuma gashi wanda yake fifikin ɗan adam, abin da tsuntsu, ba wanda ya sai shi sai wa? Sai Allah shi. Ka duba gashi guda wanda ke jikinka, ba wanda ya sai shi sai Allah Maɗaukakin sarki, shi ke kula shi. Fiffiken da ke fitowa jikin tsuntsu, ba wanda ya sai shi sai Allah. Aw waraqatan fi ghusnin ma'idan, ya ce ko kuma wani ganye wanda yake reshen bishiya, fadlan an khalqi jismin na'im, wanda yake mafifici ga ainihin halittar ɗan adam ma gaba ɗaya, aw hayyin, ko rayuwa, min al-ajsami, daga jikuna, aw jurmun kabirun, ko kuma wani rauni wanda yake mai girma, aw sagirin, ko ƙarami, min al-ajrami, daga cikin raunuka. Duka babu wanda zai iya yin sa sai wanda Allah madaukakin sarki ya kaddare shi da ya kasance. Zaka shi kenan duk abin da kake gani a bayan ƙasa na halitta, komin ƙanƙantarsa, komin girmansa, Allah madaukakin sarki ya yi shi. Amma Allah tabaraka wa ta'ala faqad qala muqarraran al-khaliqiyya al-khalqiyyati al-mutlaqa lahu duna siwahu. Yace amma Allah madaukakin sarki tabbata ya saki jini ya halicce ta babu wurinsa. Ala lahul khalqu wal amru, ko ku saurara, ya ce halitta da umarni kaf nasa ne. Tabarakallahu rabbul alamin, Allah ya ɗaukaka ubangijin talibai akan kowa, akan komai. Ya sake cewa wallahu khaliqukum khalaqakum wa ma ta'malun. Allah madaukakin sarki shine ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da duk abin da kuke aikatawa. Kai da aka halicce ka da abin da kake yi din, duk Allah ya halicce ku. Abin da kake sawa, abin da kake ci, abin da kake kallo, da komi Allah madaukakin sarki ya halicce su. Sannan wa asna ala nafsihi, ai bi kali ida bi kulqiyatihi ta'ala, ya kuma ainihin yi yabo a kansa bisa halittarsa shi madaukakin sarki da ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur.
Godiya ta tabbatar wa wannan da ya halicci sammai da ƙasai. Waye? Allah. Sannan waja'ala zulumati wan nur, shi kuma ya sanya ainihin wato duhu da haske. Ba wanda ya sai yi su sai shi. In Allah ya kawo duhu, ba wanda ya sai haska sai shi kenan. In ya kawo hasken, ba mai dishe shi sai shi. Wa qala, ya sake cewa, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fi as-samawati wal ard wa huwa al-'aziz al-hakim. Allah madaukakin sarki ya ce da mu, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, shi yake kirkira halitta, shi yake fararta, summa yu'iduhu, sannan ya maida ta kuma. In yana cikin mahaifiyarsa, ba Allah ya kirkire shi ba? In ya gama girmansa kuma, ina yake maida ta? Allah ya karɓi rayuwar kuma a koma lafiya. Kuma wa huwa ahwanu alayhi, yin haka ma shi ne sauƙi gurin Allah. Mayarwa ko kuwa wanda aka halicce shi tun ruwan mani, ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama waye, aka sa, ai kaga aiki mai yawa ne. Amma mayarwa kuma lokacin da sai Allah karɓi rayuwar shi kenan an tafi. Wa lahu masalul a'la, yana da misalai waɗanda suke madaukaka, fi samawati wal ard, a sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wa huwa al-azizul hakim, shi Allah shine mabuwayi mai hikima. Afalaysat idan khaliqiyatihi subhanahu wa ta'ala li kulli shay'in, ashe bai kasance a wannan lokaci halittarsa madaukakin sarki ga kowane abu hiya dalilun wujudihi wa rububiyyatihi, bai zama shine kuma dalili da hujja na wajibcin wato kasancewar sai zanto shine rabbu ba? Amsa ita ce bala, haka magana take. Tabbas shine da wannan. Wa inna ya rabbana ala zalika min ash-shahidin. Tabbas mu a bisa haka, ya Ubangiji mu, muna shaidawa kai ne wanda yake ainihin wato kame ka ainihin wajaba a tabbatar maka da rububiyya. Na biyu, tafarruduhu ta'ala bil rizqi. Ko Allah shi kaɗai ne ya kaɗaita da yin arziki. Idh ma min hayawanin sabihin fil ghabra'i aw sabihin fil ma'i aw mustaqirrin fil ahsha'i illa wallahu ta'ala khaliqun rizqaha wa hadihi ila ma'rifatil husuli alaiha wa kayfiyati tanawulihi wal intifa'i bihi. Yace ai kasancewar Allah shi ya kaɗaita da yin arziki, ya ce idh ma min hayawanin sabihin fil ghabra'i, babu wata dabba wacce take tafiya a ainihin wato cikin turbaya, aw sabihin fil ma'i, ko mai iyo a cikin ruwa, aw mustaqirrin fil ahsha'i, ko wacce take tabbace haka nan a cikin abin rere ko cikin daji, illa wallahu ta'ala khaliqu rizquha, face Allah madaukakin sarki shi ya halicci arzikin ta. Sannan wa hadihi ila ma'rifati husuli alayhi, ya kuma shiryar da shi zuwa ga sanin ko saduwa da abin da yake buƙata na arziki din. Wa kaifiyati tanawulihi, ya kuma sanar da shi yanayin da zai nemo shi. Wal intifa'i bihi, ya kuma sanar da shi yadda zai amfani da shi. Ko Allah ya sanar da mu yadda za mu yi shuka. Farko mu share gona, ko? Ya sanar da mu yadda za mu tona, mu zuba. In muka zuba, mu binne. In ya tsiro, ya sanar da mu yadda za mu nome, mu rage yadda zai yi, yadda zai yi babban kai, ko? Duk Allah ya sanar da mu wannan. Bayan ya gama, ya sanar da mu lokacin da za mu girbe, ya kuma sanar da mu in mun girbe, mu tara, in mun tara, ya sanar da mu yadda za a sussuka shi, a fidda tsaba, ya sanar da mu yadda za a surfa, a nika, a yi kaza, a kai ga su duka Allah ya sanar da mu wannan. To ba mu kaɗai ba, hatta dabbobi haka ne. Za ka dabba ta fita ta shinshina wannan ya ce, ta shinshina wannan, in ta je wanda za ta ci sai ta ci. Wanda ta shinshina ba nata ba ne. Amma ita kuma wata dabbar in ta zo, ita kuma sai ta sunsuna wannan ɗin, sai ta ci shi. Wanda wata ta tsallaka, ita kuma shi ne nata. To kowace dabba da kowane ɗan adam, Allah madaukakin sarki shi ya sanar da shi yadda zai nema ɗin. Ya sanar da kai yadda za ka Sai ya baka ilimin ya za ka sarrafa in ka sayar ɗin, ya baka ilimin yadda za ka ci riba ka sayar, in ka ci riba ka sayar. Yanzu in ba dan ilimi da Allah zai ba ɗan adam ba, wani ka zo ka samu shago yana ciki, sai ka ga to ya zai yi kuɗin kayan ba saboda yawan su, amma kana taɓa sai ce ma kaza. Wa ya sanar da shi? Allah. Yace faminan namlati ka asghari hayawani, ya ce kamar tururuwa wacce take mafi kankantar dabbobi, ila insani, ga ɗan adam, allazi huwa akmal wa arqa anwa'ihi, wanda yake shine mafi cika, yafi ainihin wato wajen nau'o'insa. Al-kullu muftaqirun ila Allah azza wa jalla, ya ce dukkan su gaba ɗaya mabukata ne zuwa ga Allah madaukakin sarki, fi wujudihi, wajen samunsa, wa takwinihi, da kasantarwarsa, wa fi ghidaihi wa rizqihi, wajen samun abincinsa da arzikinsa. Duk kowa mabukaci ne wajen Allah. Kar ka ce kai kaɗai ne, kai kana da buƙata wajen Allah, abin da zaka ci da arzikin da zaka samu. Dabbobi ma haka, tsuntsaye ma haka, kowa ma haka, gaba ɗaya mu ga Allah muke nema. Wallahu wahdahu mawjud mawjidi ya mene mawjidi, ya ce Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne mai samar da wannan, wa mukawwinihi, mai kasantar da shi, wa mughzihi wa raziqihi, shi zai ciyar da shi, shi zai azurta shi. Wa hahi ko wa hahi za ayatu kitabihi tuqarriru hadhihi al-haqiqa, ya ce to ga ainihin ayoyi na littafinsa wanda za su tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin, wa tuthabbituha, wanda za ta tabbatar da ita, nasi'atu kama hiya, wacce take ga ta kamar haka. Qala ta'ala, Allah ya ce: falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa Allah madaukakin sarki ce mun saukar da ruwa saukar a ya ce ba shi ɗan adam baya gani, shi ɗan adam baya gani zuwa ga abincinsa. Mu muka saukar da ruwa saukarwa, muka tsaga ƙasa tsagawa, muka tsirar da abin da yake ƙwayoyi da inabi da sauran duk wasu itatuwa da zaitun da dabinai, muka cika ainihin lambuna ga kayan marmari. Allah maɗaukakin sarki zai kuma ruwa ne guda ɗaya biyu zai sauka a wuri guda. Za ka iya binne gero da dawa da alkama da ko mecece, ka sa su ka zuba su. Ruwan sama in ya zo duk sai ya zuba, in ya zuba kuma duk ya tsirar da su, kuma ruwan guda ɗaya ne iri ɗaya. Wanda in ɗan adam ne zai yi, to kowanne sai ya sa masa ainihin sinadarinsa, ko kuwa sai in an zo dawa sai ce to ga irin chemical ɗin da za a haɗa, a yi kaza, a yi kaza, sannan ya fito. Masara haka, wace ce haka, menene haka. Amma shi Allah gaba ɗaya abubuwan da aka shuka bayan ƙasa, kowane iri ne, ruwan wannan shi zai sauko, shi zai tsira da shi, kuma shi za ka sha, kuma za ka yi wanka da shi, za ka yi sallah da shi, za ka yi kaza da shi. Ruwan guda ɗaya kuma ya sa waje annan min ma'i me kullu shay'in hayy, ko cikin ruwa muka sani kowane duk rayuwa tana cikin ruwa. Wa qala ta'ala, Allah ya sake ce mana har yanzu: wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'u an'amakum. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, tabbas mun saukar da ruwa daga sama, sannan muka fitar da ainihin dangin ababen tsiro ɗin, azwajin, ma'ana mace da namiji, mace da namiji, min nabatin shatta, daga tsirrai daban-daban. Don haka kulu war'au an'amakum, ku ci sannan ku yi kiwon dabbobi. Ko ba haka ba? Yanzu ka shuka dawa, in ta girma, in ka girbe, kana da naka, dabbobi suna da nasu duka ciki, ko tun daga karmamin suna ci. In ka zo ka sussuke su ci kaikai, in ka sufa su ci dusa. Kamar sun fi ruwa samun mai yawa ba ko kuwa yanzu abu nawa suke samu? Sun ci karmami, Sun ci ƙaiƙayi, sun ci dusa, mu kuma dai kawai tsabar muka ci. To amma duka gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu shi mu ci, sannan mu kiwon dabbobin mu. Wa qala, ya ce, la ilaha illa hu wala rabba siwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, kuma babu wani rabbu in ba shi ba, shi Allah ne. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu. Allah maɗaukakin sarki ce mun saukar da ruwa daga sama kuma muka shayar da ku shi. Wa ma antum lahu bikhazinina, ba ku kuke da ainihin taskar ruwan ba, ko akwai inda ake zubo shi? Babu wani inda ake zubo ruwa. Allah shi, ka duba giragizan ma nan ba sa sama ba sa ƙasa, Allah yake shirya shi sannan kuma ya sauko da ruwa inda ya ga dama a zuba ruwan, inda kuma ya ga dama ba a tsallaka a kai wasu. A gari ne sai a yi ruwa a wancan ba ya a wancan. Wakana ya ce la raziqa illa hu subhanahu, ba mai azurtawa sai shi mai girma da ɗaukaka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah madaukakin sarki ya ce babu wata dabba a bayan ƙasa face arzikinta, ko kuma Allah madaukakin sarki shine mai azurta ta, kuma ya san wurin matabbatarta, ya san wurin makomarta. Duk inda dabba take Allah ya san da ita. Za ka ce wa ma min dabbatin fil ard, kowa ya shiga, da mu da mutane, mu mutanen da sauran dabbobin, duk sunan mu mai sunan mu ne, duk dabbobi muke. Bambancin mu kawai mu ana kira mu ne hayawanun naɗi, ko dabbobi masu magana, su kuma wancan ba sa magana. Sannan sai ya ce wa idza taqarrara bila munazi'in annahu la raziqa illa Allah, idan ya zanto an tabbatar babu wata jayayya cewa lalle babu mai azurtawa sai Allah, kana zalika dalili, wannan ya zama hujja ala rububiyyati subhanahu wa ta'ala da kalbi, cewa lalle shi ne rabbu da ainihin halittunsa baki ɗaya. Matuƙar an tabbatar da haka, to lalle Allah madaukakin sarki shi ne rabbu, babu wani rabbu sai shi. Na uku ya ce shahadatul fitratil bashariyya salima, shaidawa hankali na ɗan adam wanda yake kubutacce bi rububiyyatihi ta'ala, da mai rububiyya ta Allah madaukakin sarki, wa iqrariha as-sarih, da kuma ainihin mai wato tabbatarwar ta wacce take mai ƙara da zalika da haka ne. Fa inna kulla insanin, domin kowane mutum, lam tufsid fitratuhu, wato yashkuru fi qararati nafsihi, duk wani ɗan adam wato lam tufsid fitratuhu, fitrarsa ba ta ainihin ɓaci, yashkuru fi qararati nafsihi, wadda za ta ji ainihin tabbatar da karan kansa bi annahu, cewa da iko shi mai rauni ne, sannan wa ajizun amama sultan, shi gajiyayye ne gaban duk wani wanda yake mai iko. Da wanda yake mai iko saboda Allah don haka kowane ɗan adam gajiyayye ne, ganiyun qawiyyun wajen wanda yake mawadaci mai ƙarfi shine Allah. Wa annahu khadi'un li tasarrufatihi fihi, kuma shi mai kaskantar da kai ne ga dukkan wasu tasarrufat na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tadbirihi lahu, da kuma jujjuya al'amuransa gare shi, bi haisu yasrahu fi ghairi taraddud, domin yana abu babu kai komo, kai ne za ka wataƙila kana tunawa har ta tashi ko, to shi Allah ya in yayi kawai kamar baya tuna akwai abin da zai je da annahu Allahu rabb wa rabb kulli shay, domin shi ne Allah kuma rabbu ne, wato kuma rabbu kulli shay, shi ne ubangiji kuma ubangijin kowane abu. Wa in kanat hadhihi al-haqiqatu musallamatun la yunkiruha, idan ya zanto waɗannan abubuwa sun zama tabbatattu, an miƙa wuya ba a musunta, aw yumaru fihi, ko kuma a yi jayayya da ita, kullu du fitratin salimatin, duk wani wanda yake mai ƙwaƙwalwa kubutacciya, to fa innahu yudhakkiru huna ziyadatun fi taqdiriha, za a tunatar da shi ko zai tuna ainihin mai Ƙaruwar ainihin tabbatar da ita. Ma kana al-Qur'anul Karim yantazi'uhu min i'tirafati, ba wai Alqur'ani yana cirato shi daga ainihin wasu ƙarairayi ba ne, akabira, wanda yake na ainihin manya-manya da suka gabata, alwasaniyin, waɗanda suke masu bautar gumaka ko gumaka ɗin, bi hazihi haqiqati, da wannan haqiqa allati hiya rububiyyatihi ta'ala wa rububiyyati Allah ta'ala lil khalqi wa li kulli shay, cewa Allah madaukakin sarki shine rabbu na dukkan halittu da kowane irin abu. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah, la yaqulunna khaliquhunna al-azizul alim, khalaqahunna al-azizul alim. Allah madaukakin sarki ya ce wala in sa'altahum, wallahi idan ka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal ard, wa ya halicci sammai da ƙasai ne, la yaqulanna wa la yaqulunna, za su ce khalaqahunna al-azizul alim, wanda ya halicce su shine mabuwayi wanda yake masani. Allah ne ko ya so amsar kenan. Wa qala jalla jalaluhu, mai girma da ɗaukaka ya sake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. In ka sake tambayar su, wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal ard, ga ya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ubangijin sammai guda bakwai, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Ce da sanu za ku ce Allah ne. Ita ce amsar kawai. Na huɗu. Za mu kai sa za mu. Alhamdulillah, za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah sai ya albarka. Kusakurai muna roƙon Allah ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayen mu, malaman mu, ƴan uwan mu, sauran al'umma suka riga mu imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Inda muke da lafiya, Allah ya ƙare mu lafiya da imani, ba mu ikon mutuwa su da lafiya da ba mu. Allah, muna roƙonka garin da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Su ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi musu su duk inda suke. Da masu gyaruwa ne, Allah ka gyara musu, waɗanda za su gyaru, Allah ka mai musu su da bala'in su a kansu. Allah, manoman mu, 'yan kasuwar mu, masu sana'a mu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin rufa masa asiri, Allah ka yassare ka hore. Masu nema ta hanyar da ba ta dace ba, Allah ka gyara halayensu. Masu cutar al'umma ta kowane irin ɓangare, muna roƙon Allah, masu gyaruwa daga cikinsu, Allah ka gyara su. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah ka kare mu daga sharrinsu. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب له برحمتك يا أرحم الراحمين.